Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 33 na marubuciya Ummi Khairat. Haka cike da zulumi ya ƙarasa sashen Anna yayin da tun da ya sanya idanunsa suka gane masa ita lokacin da ta kaiwa bakin Nuriya duka. Da sauri ya ƙarasa tare da riƙe hannun, don a yadda ta kai dukan in har ya sauka a bakin nata to tabbas za ta yi rashin wasu daga cikin haƙoranta. A fusace ta nemi fizge hannun nata, sai dai ta kasa ko motsa shi don ba riƙon wasa ya yi masa ba. Hakan ya sa ta juya cike da fushi don ganin wanda ya riƙe mata hannun. Cikin idanun nasa suka sauka, sai dai ba kamar koyaushe ba da take jin tasirin idanunta. Yau ko gizau ba ta yi ba, sai ci gaba da son ƙwace hannunta da take yi. So take ta ce masa ya sake mata hannu, so take ta ce ya bar ta ta fasa bakin wannan muguwar, so take ta ce ya bar ta ta rama wa ‘yarta, sai dai ta kasa ko da buɗe bakinta balle ta furta abin da take son faɗa. Hakan ya sa hawaye gangarowa kan kuncinta. Da ganin yadda fuskar ta yi jajir zuwa hawayen da ke zuba kan kumatunta ya fi tabbatar masa ta kai makura wajen ɓacin rai. Kicin kicin ƙwace hannunta da take yi ya sa ya gane so take yi ya sake ta, sai da yake. Da yadda take ɗin nan in ya sake ta ya tabbatar sai ta yi aika-aika wa fuskar Nuriya. "Tashi mu je, ɗaga ta," ya faɗa a tausashe, don yadda ya ga Nuriya na mai da numfashi tabbas ba ƙaramin dannuwa ta ba. Gaba ɗaya Salma na kanta ɗare-ɗare tana kiciniyar faffasa mata fuska. Wata uwa harara da ta sake masa ya zaro ido cike da mamaki. Lallai yarinyar nan ba ta hayyacinta ne shine take harara, gaskiya ta kai makura wajen ɓacin rai. Bai kuma ce mata komai ba sai ƙoƙarin ɗaga ta da ya shiga yi, ita kuma tana zillewa da nufin ba za ta ɗagu ba. Bai biye mata ba sai da ya raba ta da jikin Nuriya wata ke sheme a ƙasa. Da sauri Anna ta ƙarasa tana ɗago ‘yarta, hawayen baƙin cikin abin da Salma na yi mata ta mata yana zuba idonta. "Ki kai ta ɗaki Anna, don in ba haka ba ba za ta rabu da ita ba." Ai kuwa da sauri Anna ta kama cicciɓa Nuriya ta taimaka mata, ta miƙe tare da jan ta zuwa bedroom ɗinta ta kai ta ta kulle da har da saka mukulli, sannan Abu Aulad ya sake ta. Dukewa ta a wajen ta fashe da kuka kamar wacce aka yi wa dukan tsiya. Kai tun da ake dukan ta ba ta ma taɓa irin wannan kukan ba, duk kuwa har da ice mai wuta an azabtar da ita gaba ɗaya, sai take jin ba ta yi wa yaran adalci ba da bata fitarwa da Nuriya jini ba, sai take ganin kamar ta ci amanar da mamansu ta bata ne, kamar bata cika alkawarin da ta yi wa Allah na kula da su fiye da kanta ba. Cikin kukan ta tashi ta ji hannun yaran zuwa sashenta, suna tafe tana kuka kamar wadda iyayenta suka rasu har suka kai sashenta. Tsakiyar kafet ta zauna tare da janyo su jiki ta rungume ta ci gaba da kukanta, wanda ganin tana kukan ya sa yaran su ma suka fara ɓare baki, har jikin Ibtisam ɗin yanzu ya gume da zazzaɓi, bakin kuwa ya kumbura sosai. Tsaye yana kallon su ita da yaran, cikin ransa yana jin ba daɗi da tausayin su, bare kuma da ya ga su ma sun shiga taya ta kukan. Sama rayuwarsa ya tsani ya ga yaro na kuka, yanzu sai hankalinsa ya tashi ya fice da hayyacinsa ma gaba ɗaya. Kan kujera ya zauna tare da rufe idanunsa don daga yanayin kukan da take yi irin mara jin lallashin nan ne, shi ya sa ya bar ta take yin kayanta, bari ma kuma da shi bai iya lallashi ba ballantana ya yi. Sai da ta yi ya ishe ta har kusan awa 1.5 kafin ta yi shiru ta koma sauke ajiyar zuciya, duk yana zaune yana kallon su ta ƙasan ido. Hannu Ibtisam ta sa tana share mata hawaye, wanda hakan ya ƙara sawa ta fashe da wani kuka tare da ƙanƙame yaran tana faɗin, Ku yi haƙuri ‘ya'yana, ku yi haƙuri ban riƙe amana ba, ku yi haƙuri ban cika alƙawari ba. Na zama uwa, na zama banzar uwa da na kasa tsaya muku, na kasa kare ku kamar yadda na yi alƙawari, na bari aka cutar da ku kuma na gaza rama muku. Shi kan mamaki ma ta bashi yadda take kuka, hawaye na zuba kamar wacce aka buɗe famfo. Amma me ya faru da har ya jawo hakan? Shi da aka ce matarsa gaba ɗaya tunaninsa Shuraiha zai je ya ga yadda ya yi, sai kuma ya ga akasin haka. Bai dai tambaye ta ba har sai da ta gama kukan gaba ɗaya ta ɗago Ibtisam tana kallon fuskarta. Bata daki banza ba Ibtisam, alƙawari ne ko ba yanzu ba sai na rama miki yadda ta fitar miki da jini, sai na tabbatar da na fitar mata ita ma. Sai a lokacin ya kalli fuskar Ibtisam da gaba ɗaya ta kumbura tun bari ma bakinta da ya haye sosai, ga kuma jini ta gefen bakinta. A tamanin ya miƙe ya isa ga yarinyar saboda tsabar rikicewa bai san ma ya manna jikinsa da na Salma ba lokacin da ya riƙo fuskar yarinyar, don gaba ɗaya tana jikin Salma. Garin yaya kika ji ciwo haka Firiti? Wayyo Allah, taso mu je asibiti maza maza. Riƙe ta Salma ta yi daga ƙoƙarin ɗaukar da ta da yake yi. Ai ba ita za ka tambaya garin yaya ta ji ciwo ba, ita muguwar da ta sa hannu ta dakar min yarinyar ita za ka tambaya dalilin haka, kuma wallahi gwara ta kome dalilin ta bai dame ni ba. Abu ɗaya nake da tabbaci a kai shine yadda ta mari Ibtisam har jini ya fita a fuskarta, ni ma sai na fitar mata da jini. In kuwa haka bata faru ba to ka ce ni ba uwar 'yan biyu ba ce. Duk ya fahimci komai yanzu amma bai mai da zancen gaban shi ba. Kai yarinyar asibiti ne ya kamata don zazzaɓin jikinta ya ƙara tsanani. Ki aje batun ramuwa a gefe ki tashi mu kai ta asibiti, ko baki ji yadda jikinta ya ɗau zafi ba ne? Bata ma ankara da zazzaɓin da ke jikin Ibtisam ɗin ba, tsabar yadda ta yi nisa ga son ɗaukar fansa, sai yanzu da ya faɗa mata ai kuwa hijab ɗin jikinta ta tashi tare da ƙoƙarin ɗaukar Ifti, sai dai tuni ya riga ta, hakan ya sa ta ja hannun Iftihal suka fita. Yanzu ma tsabar rikicewa da jin zafin jikin Ibtisam ya sa ta manta da kulle sashen. Allurai biyu aka yi wa Ibtisam tare da wanke mata lips ɗinta da jinin ya ɗan bushe, wanda tuni ta yi bacci tun da aka mata allurar. Magunguna likitan ya rubuta kana ya kalli Abu Aulad. Ku kwantar da hankali Abdallah, ba wani ciwo ne mai tsanani ba, kawai haƙorinta ne ya datse da lips ɗinta shi yasa ya fashe, amma ba wani babba ba ne, saboda sabo da ta yi da rashin duka ya sa yau da aka dake ta san zazzaɓi ya kama ta, amma ba wani abu ba ne. Tun da ya fara bayani Salma ke maka masa rara saboda yadda yake ta maimaita wani ƙaramin ciwo ne, sai dai shi bai ma lura da ita ba sai Abdallah ne ankare a ransa. Jinjina irin so da ƙaunar da take wa yaran kawai yake yi, sai kuma shi ma ya tuno da nasa matattun 'ya'yan. Sai dai bai bari ya yi nisa ba bare ya datse komai don kar tunanin ya hautsina masa lissafi. Kamar yadda ya saba inda ya tuna su. Musabaha suka yi da Dr. Habib kana ya ɗauki Ibtisam da takardar maganin don ita kam goga tuni ta fige hannun Iftihal suka yi waje don ba ƙaramin haushi Dr. Habib ya bata ba. Sai da suka tsaya a wani famasi ya siya musu magunguna ya kuma siya musu abinci a restaurant sannan suka wuce gida don a yadda ya ga madam ɗin yau ya san ba wani girki da za su samu. Har kan gado ya kai Ibtisam ya kwantar da ita kana ya jawo Iftin jikinsa ya shiga shafa kanta, duk ta yi wani iri ga kuma busassun hawaye a fuskarta, sai da ya lallaɓa ta ita ma ta yi bacci sannan ya fito falo inda ya iske hamshakiyar ƙafa ɗaya kan ɗaya kan tana girgizawa alamun har yanzu fa akwai saurar na akaba. Zama ya sosai ya fuskance ta ya kira sunanta, Momin Twins.
Bata amsa ba sai ɗagowa da ta yi ta kalle shi. Sai da ya ɗan kaurara harshe kaɗan saboda a yadda ya ga fuskar ta, in ya ce zai bi ta ta lallami, to tabbas ba za ta yarda ba. Kar in kuma jin batun fitarwa Nuriya jini a bakinki. Haka kuma kar in ji kin je sashen su da sunan faɗa, bana so. Sosai yanzu kam ta kalle shi kafin cikin mamaki ta tambaye shi. Kana nufin ƙyale ta ta tafi a banza kenan, ko kana nufin dukar min yarinyar da ta yi ya tafi a banza bayan kana ganin irin wahalar da Ibtisam ɗin take sha saboda ita? Wallahi ba zai sabu ba. Ban ce zai tafi a banza ba, zan hukunta ta. Ke ce ba na son kuma jin bakinki akan maganar. Batun Ibtisam kuma in aikin ji me dakta ya ce, wani ƙaramin abu ne. Tun kafin ya idasa ta tare numfashinsa, ko ba ƙaramin abu ba, shi mai faɗar ya kawo ɗansa in masa irin marin da ta yi wa Ibtisam ɗin, sai ya je ya faɗa wa uwar ɗan cewa wani ɗan ƙaramin abu ne, don bai san zafin haihuwa ba ne, bai san yadda yarinyar take ji ba, shi yasa zai mai da wannan abun ba wani abu ba. Na rantse da Allah banda darajar kana tsaye da sai na zage shi a wajen tun ɗazu, tun da bai san zafi da ciwon 'ya'ya ba. Ni dai na faɗa miki zan hukunta ta da kaina, don haka ba na son kuma jin wata matsala daga wajenki. Gwara dai ka mata hukuncin a gabana yadda zan gani, don in ba haka ba zuciyata ba haƙura za ta yi ba. Mamaki ne ya kama shi a kanta, bai taɓa zaton cewa za ta iya yi mai waɗannan bayani ba, sai dai ya fahimci hakan a kan 'ya'yanta komai ma za ta iya yi in dai za ta kare su. Ya tabbata da ita Nuriya ta taɓa ba za ta yi wannan fusataccen yanayin ba, amma a kan yaranta kam ba ta da wani control ko kaɗan. A yanzu kam ya fahimci su ne rauninta gaba ɗaya, babban rauni ma kuwa, don in maƙiya suka gane za ta sha wahala, domin za su mai da yaranta su ne abin hari. Ki dinga ƙoƙari kina ɓoye son da kike wa 'ya'yanki, domin in har maƙiya suka gano cewa su ne rauninki, to tabbas za ki sha wahala, su ma kuma yaran haka. Shi ne abin da ya faɗa mata. Yana ƙara faɗan hakan ya tashi ya fice ya bar mata falon. Shiru ta cikin tunanin abin da ya faɗa, a hankali a hankali tana samun nutsuwa ba kamar ɗazu ba. Tabbas kalamansa gaskiya ne, ita kanta ta sani ba ta da control a kansu, ba ta iya dakatar da kanta a kansu ba. Ba ta iya jure ganin su cikin ko rashin lafiya ba, balle a kai ga faruwar wani abu a kansu, shi yasa take matuƙar taka tsantsan a kansu, shi yasa take kare su da dukkan ƙarfinta. Su ɗin su ne danginta, iyayenta, 'yan uwanta, haka kuma 'ya'yanta. Ba ta da wani farin ciki sai nasu, jin daɗin su shi ne nata, farin cikin su shi ne nata. Haka kuma damuwarsu na damunta har fiye da su ɗin. In suna rashin lafiya kuwa ita ke ramewa, domin kuwa yadda take wahala a zuciyarta. Ajiyar zuciya ta sauke tana miƙewa jiki a sanye ta shiga bedroom ɗinsa ta zauna gefen yaran. Ta zauna gefen yaran tana kallon su, wata sabuwar so da ƙaunar na ratsa ta. A hankali ta lumshe ido cike da tunanin ta yadda za ta fara iya danne ranta a kansu, domin idan maƙiya suka gane tabbas kuwa aikinta zai ɓaci. Haka ta zauna wajen su tana suna ta bacci. Ko da suka tashi, takeaway ɗin da ya musu ta ɗauka ta ba su tana ta lallaɓa Ibtisam da ma yarinyar ba ta da rikici. Ranar kam haƙura aka yi da wankan Ibti saboda zazzaɓin jikinta, sai kawai kaya ta canja mata zuwa na bacci masu kauri. Bata iya ta rantsa idonta ba sai da ta tabbatar sun yi bacci kana ta lallaɓa cikin duhu ta fita falo ta zauna kan sofa tare da yin tagumi. Dama ba ta yi abin da ta yi ɗazu ba, sai dai kwata-kwata hankalinta gushewa ya yi saboda ganin jini da shafin kwanciyar yatsu a fuskar yarinyarta.
Yarinyar da take jin ta a can cikin jinin jikinta ta san tana son su gaba ɗaya, amma Ibtisam daban take, dan ma yanzu da suke kan samun kulawar daddy ɗinsu. Amma a baya ba wanda yake raba su da ita, dai kullum tana nanniƙe a jikinta. In kuwa ta ga hawaye a fuskarta haka za ta sa hannu ta share mata. Yarinyar akwai ta da son uwa. Hakan ya sa ita ma Iftihal ta koya. Abinci kuwa in tana basuwa haka za ta ɗau spoon ɗin ta kai mata bakinta wai ita ma ta ci. Bacci wannan sai da ƙyar Ibtisam ta daina cewa sai tare da ita za ta kwanta ko a jikinta. Ba dole ta rasa hankalinta ba idan wani abu ya taɓa ta. Ta sani ta fara ɓata komai, amma insha Allah dole za ta koma sashen Anna. Duk da ya hane ta, amma fa sai ta je. Sai dai wannan zuwan ba faɗa ba ne. Sulhu za a yi ko da bai kai zuciyarta ba, za ta danne haushin Nuriya da take ji in dai za ta samu nasara. Ba ta yarda Nuriya ba ta da rawar takawa a rayuwar Abu Aulad ba. Daga yanayinta ta san wannan son da take faɗar tana yi masa ba jiya da ya fara ba, kuma ba shekaran jiya ya fara ba. Haka kawai ranta ke bata akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da Nuriya, sai dai ba ta zurfafa ba. Ko da babu wani abu za ta yi amfani da Nuriya wajen yaƙar Shuraiha da Hajiya Babba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.